Ka a lokacin da suka fito abu ne na tashin hankali.
Bayan mun fito.
Kusan zan iya cewa ba yanda kuke, ka gane?
Na fahimta.
Da ka dawo gida, me ka tarar?
Su suna tausaya mu, amma ina tausaya musu, saboda Na zo akwai 'yata haka budurwa, ina zuwa ta rungume ni.
Ma. Sun san dama za ka zo?
Eh, an gaya musu. Aka ɗauke mu aka kai mu inda ake kashe bayin Allah wanda ko ba su biya kuɗin fansa ba, ko suka yi musu gardama akan wani abu. Za su dama suka kama ku, za su gaya muku, in kun ba mu haɗin kai za ku zauna lafiya, in ba ku ba da haɗin kai ba kuma, daman daidai da ku za mu haɗa ku da su.
Shi inda aka kai ku, inda ake kashe mutanen, ya yake?
To, wani rami ne, rami ne, saboda ga ƙwarangwal ɗin wasu sun komai ma dai ya ƙare, farin ƙashi ne kawai a gurin.
Yaushe wannan abin zai zo ƙarshe? A yaushe ne? A yaushe ne hukumomin ƙasashenmu na Afirka za su gane cewar wannan abin ci gaba yake yi ba ci baya ba? Ya kamata dai a kalli wannan lamari. Har yanzu akwai mutane ire-iren Malam Haruna a hannun waɗannan mutane. Kun ji dai zantuttuka da yawa daga bakin shi. Halimatu Abdullahi ke cewa mu kasance da mu zuwa wani makon in Allah ya kai mu, inda za a ji tsokaci daga bakin Hidaya Salisu Ahmad tare da Ismail Ahmad domin jin menene mafita ko kuma wani abu da za a yi. Kada kuma ku manta, za ku dinga kallon wannan shiri a tashar nan ta Dalla Dalla TV. Muna nan a tashar nan ta YouTube akan Madubin Afirka, sannan kuma muna nan akan shafinmu na Facebook, har ma da manhajar X, Instagram da kuma TikTok. Fatan alkhairi.
Madubin Afirka.